Kuma mutumin da aka rufe ƙofofin shi na alkhairi, abubuwa suka yi shiru, suka yi cak, abubuwa suka tsaya suka yi shiru, komai ya ƙi tafiya. To shi ma akan samu ita wannan baƙar akuyan, idan aka same ta za a samu tawada sai a rubuta wannan. In aka samu tawadar akan ɗiga turaren Iblis da na Maimun a ciki. In aka ɗiga to a cikin tawadar sai a ɗan gauraya, sai a rubuta. Ba ruwanka rubutun ko ya fito ko bai fito ba. Ni yadda nake, nakan ɗan zuba rubutun a cikin irin maka haka, sai in zuba tawadar a ciki. In na zuba a cikin tawadar, to akan dawo ta fuskar akuyar sai a rubuta ya jalbaka da mushin ɗin nan haza sadaqatun da jajatin. Sannan akan koma ta kuɓinta na hagu sai a rubuta shi ma ƙafa ɗaya, sai a dawo sai a hagu dama ma sai a rubuta ƙafa ɗaya. To idan aka rubuta ƙafa ɗaya sai a zo a zauna a ɗaura akuyar, a ce Allah yadda aka ɗaura al'amuran wane, aka rikita al'amuran wane, ko aka tura mashi iska ko aka tura mashi aljana, Allah mun warware al'amarin, Allah ka taya mu warwarewa, Allah mun warware al'amarin, Allah kai ne mai warware komai, Allah ka warware mishi, Allah ka kawo mishi jama'a gabar da yamma, kudu da arewa. Haka kuma idan mutum wani matsayi yake nema ko kuma wani neman aure ne da an yi an yi a warware auren ya ƙi warwaruwa, ko an yi an yi a ƙulla auren, auren ya ƙi ƙulluwa, to shi ma akan yi wannan aiki. Sai mutum ya zo sai ya zauna. In an yi wannan aka samu wannan turarukan aka zauna, to ana yin lazumin ya jalbaka da mushin haza sadaqatun da jajatin, adadin sunan wannan mutumin da yake neman abin da na mahaifin shi da mahaifiyar shi da kuma adadin sunan abin da shi ake buƙata. Kowane irin aiki ne na duniya, wallahi aka yi wannan adadin sai abin ya samu, sai ya tabbata. Haka ko da wani abu ne ake so a ɗauko, ko wata takarda da ake so a ɓatar a ofis, ko wani abu da ake so a yi haka, ana so a ja hankalin wani, ko wani na neman wani matsayi na siyasa ko na aikin gwamnati ko na wani abu, ko kuma wani mutum ya ci kuɗin wani, an yi an yi ya biya ya ƙi biya, ko kuma wani gida ko wani fili ko wata gona, ko dai wani mutum Allah ya kawo abubuwan shi duk sun rufe sun zama ricif, komai ya ƙi buɗewa. To insha Allahu idan aka yi wannan aiki na jalbaka da mushin za a samu biyan buƙata a kan shi, domin hadimi ne wanda muna mu'amala da shi, kuma duk abin da ya kamata mu samu ko mu yi da shi gaskiya alhamdulillah mun yi. Wannan takardar da mun yi bayanin ta a baya akan sirri guda ɗaya, to amma akwai sirrika da take yi 12 wadda ya shafi mu'amala na harkar makaranta, kuma kowannensu mujarrabi ne. Shi kuma baya daga cikin hadimin da zaka kira matuƙar ka cika sharaɗin shi a ce bai zo ba. Da zarar ka kira shi lallai kam insha Allahu zai bayyana zuwa gare ka. Mai magana ɗan ƙaramin almajirin ku Alaramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake laƙabi da Maji Daɗin Ruhanai. Ga wannan sirri mun bayar da shi falalar Juma'a kuma hadiya ga zuwan watan Ramadana. Da neman ƙarin bayani za a iya kira 08130010609. Ɗan ƙaramin almajirin ku Alaramma daga Zaria. Allah kuma ya samu ga ƙarshen watan Maulidi lafiya, Allah kuma ya bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma da Allah 'yan uwa a kula da turare sosai, turare shine aiki. Da aikin da aka kauce ma turare, kuma 'yan turaruka suna ba mu matsala. Za ka ga suna ta tallatawa, daga lokacin da aka sa wani sirri suna nan suna bibiyar mu a gurin. Yanzun nan za ka ga sun je sun yi sitika sun buga turare, sai ka ga kawai duk gurin ɗin da ka shiga sai ka ga ana ta sako turare. Abin takaici za ka ga mutum ya kira ka ya ce maka ya sai turaren 'yar Misira 10,000, 7,000, 8,000, 2,000. Kaga kai ma ya kamata ka san abin da za a iya samun miliyan kaza a ce wai turaren shi an siye shi 2,000. Mu dinga kulawa sosai. Kuma masu kiraye kiraye, 'yar Misira yana da abu kamar recharge card na kati, sai akwai gurin da ake kankare abun. Akwai lambobi wadda za ka ga sai ka kankare su sannan za ka danna wasu lambobi ma zai baka sunan turaren. Eh,